Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Waye Macuci, Suhaib ko Suhail. Wanda marubuciya Sa'ida Musa Dauda ta rubuta. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kullu nafsin za'iqatul maut, dukan mai rai zai ɗanɗani ɗacin mutuwa. Allah ka ji kan Yaya Abdallah, ka karɓi baƙuntar shi, amin. Mutuwar tsaye iyayen nasu maza suka yi, kowanne hawaye na sakkowa a fuskar shi. Kallo ɗaya zaka musu ka tabbatar da cewa hankulan nasu a matuƙar tashe suke, domin kuwa babu alamar jarumta a tattare da su. Mom da Momin Ti kuwa suka fashe da matsanancin kuka, don kuwa sosai mutuwar Yaya Abdallah ya tsaya musu a rai. Barin ma Momin Ti da ɗan ƙanƙanin lokaci ta shaƙu da shi tamkar ɗan cikin da ta haifa, haka take jin sharanta. Mutum mutumi Ash da Ti suka komo a ɗakinsu, sun kasa ko da kwakwaran motsi, sun kasa yarda cewa wai yau gawar Yaya Abdallah ne a gabansu. Waya waye gari sai dai su ga gangar jikin shi a matsayin matacce. Wannan wace irin abin tausayi ne suka shiga ciki? Yunkurin tabo jikin Yaya Abdallah Ash take yi tana magana kamar wacce ta zauce, bisa dukkan alamu ita kanta bata san me yake fitowa daga bakinta ba. Kallon sa Abba ta yi cike da tarin raɗaɗi a zuciyarta ta ce, "Abba, yayana dai bai mutu ba, ya za ku ce min ya mutu bayan ina jin numfashin shi?" Saurin ɗauke kanta ta yi ta maida kan gawar Yaya Abdallah da ke gabanta, yayin da idanuwanta suke yi mata gizo da cewa har yana numfashi, kana ta ɗora da cewa, "Dad, ko kun makance ni, shin ba kwa ganin yadda zuciyarsa take bugawa? Oh no, yaya na fa bai mutu ba. Zai kasance da ni a matsayin rayayye har zuwa tsufanmu." Suhail da ke tsaye a kusa da Sadiq, wanda su kansu abin ya daga hankali matuƙa, don ko kaɗan ba wanda ya fidda tsammanin cewa Yaya Abdallah zai mutu a wannan gabar, da kowa bai cire mai tsammanin zai ci gaba da rayuwa ba. Har cikin ran shi yake jin maganar Aisha na bugun shi a zuci, da zaton shi sai ji ya hawaye na tsiyayo mishi a hankali a fuskar shi. Cikin dakakkiyar zuciya ya sharo su duka da tafukan hannayen shi, kana ya taho a hankali zuwa gaban Ash da zuwa yanzu kuka ya ƙwace mata. Dukawa kaɗan ya yi a gabanta yana fuskantar ta, ya tallaɓo haɓarta ido cikin ido yana kallon ta yayin da tsananin shauƙinta da kuma tausayinta ke ratsa shi duk wani ɓargo na jikin shi. Duk da dai cewa ba wani shakuwa suka yi sosai da Yaya Abdallah ba, wanda yana ji a ran shi kamar ya yi missing ɗin wani ɓangare ne na jikin shi, saboda yana ya kasance mutum mai tausayi. Tsayawa ya kan na 'yan mintuna shi ba magana ya ba, sannan kuma ya kasa miƙewa daga tsugunan da yake aikin kallon Aisha, yayin da wasu zafafan hawaye ke bin fuskar shi. Cikin sarƙewar murya ya ce, "Ki daina kuka, Abdallah ya tafi tafiya ta har abada, ba za mu taɓa ganin shi ba, domin kuwa ya amsa kiran mahaliccin shi." Kan ya gama maganar Ti ta faɗa karaf a sume a ƙasa, abin da ya janyo hankulan mutanen wajen kenan ya koma kanta. Nan ne aka rufe gawar da wani farin kyalle, suka yi saurin zuwa gare ta, aka ɗauke ta cak sai emergency domin ceto rayuwarta. Cikin ikon Allah ba da lokaci mai tsawo ba aka yi nasarar farfaɗowarta. Aka yi mata allurar bacci domin a lokacin ne Ash ita ma ta fara fuske-fuske tana jifa da duk wani abu da ta gani a gabanta. Ɗaki guda aka bata, ita ma aka yi mata tata allurar saboda gudun kar ta samu matsala a kwakwalwarta ta bayan 'yan wasu gwaje-gwaje da aka yi mata. Daga nan aka ɗau gawar mamacin zuwa gida domin yi mishi sutura a kai shi gidan shi na gaskiya. Ɓangaren Inna Larai bata san kalar wainar da ake toyawa ba, haka kawai ta ji gabanta na tsananta faɗuwa, ta yi iya juyin duniya ta gano sular faruwa haka.
Amma ko kaɗan tunanin nata bai kawo mata kan gudan jinin nata ba ne. Zaune take akan dakalin ita kaɗai ta rabka uban tagumi, kallo ɗaya zaka mata ka gano cewa ta jima da lulawa cikin kogin tunani. Gefe kuwa buta ce a kusa da ita don fitowar ta kenan daga banɗaki ta zauna a kasalance a wajen kamar mai tsohon ciki. Duk irin masifar na Larai ga baki ɗaya ta yi laushi da ita da kan da kaganta za abin tausayawa ce, don ko a cikin awanni kalilan ta zabge ta rame kamar ta yi shekara guda tana jinya. Gajiyan da ta yi da zama a wajen ne sa ta miƙewa tsaye ta karkaɗe zanin nata tare da gyara zanin ɗauri a ƙugu, ta ɗau butar ta hanyar ɗakin ta da ita. Har ta kai bakin ƙofa ta jiyo da sauri sakamakon sallama da ta jiyo a bayanta. Abin mamaki tana jiyowa ta ido huɗu da mutane suna shigowa da mutum a rufe shi da farin kyalle, don nan gabanta ya buga sosai. Tafiya tafiya kai ka bar ni, a tunaninta cewa gawan abban Aisha ne, ai kuwa cak maganar ta makale mata sakamakon ido huɗu da ta yi da shi yana shigowa a bayan mutanen da suka rako gawan. Cirko-cirko kowa ya yi yana kallonta. Abban Aisha kuwa sai addu'a yake yi a zuciyar shi yana Allah Allah kar ta gano gawar. Duk da ta yi cewar inna bata san ko gawar na wane ne ba, haka kawai ta ji jikinta ya bata ya ɗauki rawa kiris ya rage ta faɗa a wajen don ba ƙaramin tsorata ta yi ba. Dadin Ti na ganin haka ya yi umarni da a wuce da gawan, a take suka ci gaba da tafiya. Inna ta ga suna neman wuce ta, ta yi saurin sakin butar ta fantsama a ƙasa a wakaci ta ƙaraso wajensu ba tare da jikin nata ya daina rawa ba. Ba zato ba tsammani sai ta ɗaga lullubin da aka rufe gawar da shi, karab ta ido huɗu da fuskar gudan jinin ta Abdallah. Wani irin birkitaccen ƙara ta saki tare da saurin rufe gawar ta jiyo da fuskar ta cikin tsananin tashin hankalin da bata taɓa tsintar kanta a ciki ba, yayin da zuciyarta sai cewa take inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A hankali ta soma ja da baya ta kasa ko da kwakwaran motsi har illa lokacin bata ɗauke idanuwan nata daga kan gawar ba. Abba ne saurin kamo ta yi hanyar ɗakin ta da ita, kana ya fice daga ɗakin ya tarar har su da sun shige da gawar domin yi mishi sutura. Aka bar iyaye mata na yi ma mamacin addu'a. Bayan fitowar Abban Aisha daga ɗakin da kamar minti 2, inda ta fito kamar wata zarariya sai cewa take, kun kashe min Abdallah ko ɗana guda ɗaya tilan dan nan nake nan da shi na shiga uku ni Larai. Mutuwa me na miki kika raba ni da ɗana Abdallah? Kan ta karasa maganar mom ta yi saurin toshe bakinta ta ce, ina Allah ya fi mu buƙatar Abdallah shi yasa ya ɗauki abin shi, ki kasance mai tawakkali da Allah, ki rungumi kaddara, addu'a ki kaɗai yake buƙata. Suna cikin haka ne aka fito da gawar domin kai shi makwancin shi, nan ne fa hankalin Inna Larai da sauran mutanen wajen ya matuƙar tashi. Sai yanzu hawaye suka soma samu damar ambaliya a fuskar Inna Larai, babu abin da take tuna kamar yadda take ta shige da fice wajen ganin ta raba alaƙar Abdallah da Aisha, duk da dai cewar sautari ya sha gaya mata cewa ba zai iya rayuwa babu ita ba. A iya rayuwarta ba ta taɓa jin tsantsar da damar abin da ta aikata ba sai yau, duk da dai ba ta san abubuwan da suka faru ba dangane da rashin lafiyar yaya Abdallah ba, amma ta ɗora alhakin hakan a kanta. Abin da ya farkar da ita shine ganin fa tabbas za a fice da gawar yaya Abdallah, tana ji tana gani tafiyar da har abada ba za ta kuma ganin gaggar jikin shi ba, ba za kuma ta kuma jin aman muryar shi ba, ita da ta gan shi sai idan a mafarki ne, ai kuwa bata san sanda ta fashe da gunjin kuka ba, tana riko makarar tana faɗin, shi kenan kamun nisa kenan Abdallah, dama ban kwana ka zo yi min, ka zo ba zo ma ka zo ka yi da ni ba. Kasa ƙarasa maganar ta yi sakamakon wani sabon kukan da ya ci ƙarfinta. Sosai zukatan mutanen wajen suka cika da tsantsar tausayinta, da ƙyar sa Abba suka iya danne zuciyoyinsu ba tare da sun kuma bi ta kanta ba, suka wuce da gawar zuwa mota, daga nan suka wuce makabarta suka binne shi tare da yi mashi addu'ar samun rahama. Kana suka bar shi daga shi sai halin shi suka fara zaman makoki. A asibitin kuwa alhamdulillah an samu an shawo kan matsalar Ash.
Bayan an yi mata allurar bacci mai nauyi ya ɗauke ta tana farkawa, sunan ya Abdallah ta kira da ƙarfi. Suhail da ya fito daga nashi ɗakin yana tafiya jiri na ɗiban shi da ƙarfin hali, ko a jikin shi burin shi ya san wani hali sahibar tashi take ciki. Cikin sa'a ya yi daidai da lokacin da ta ƙwalla ihu da sauri ya komo da baya da baya ya nufi wajen doctors ya shaida musu halin da ake ciki. Kamar haɗin baki a tare suka bar ofishin suka shige ɗakin Aisha, suka tarar da ita ta yi buzu-buzu tasu. Da su ma tana bubbuga hannunta a cikin ƙarfen gadon. Tuni Suhail ya ji sabon ƙarfi na zuwa mishi kafin doctors ɗin su yi yunƙurin wani abu har ya rige su isowa wajen. Ya riƙo hannayenta yana ƙoƙarin ya tsaida da ita, ta kasa. Amma abin da bai sani ba, tuni jini ya fara zubowa a hannun nata. Jan da yake yi yana faman haki ya ce, "Me yasa kike neman illata kanki? Kin san hakan ba shi ne zai dawo mana da shi ba ko? Ya kamata ki zama jaruma." Yana maganar ne yayin da ya yi nasarar jawo ta jikin shi ta lafiya a lafiyayyen ƙirjin shi. A hankali yake bubbuga bayanta ta sigar lallashi, sannan a hankali ta fara dawowa hayyacinta. Nan ne Suhail ya ba ma doctors ɗin daman duba lafiyarta. Hakan kuwa ta kasance, domin kuwa babu wata alamar lalura a tattare da ita, tsananin firgici ne take ciki. Ɓangaren Ti kuwa alhamdulillah, domin kuwa normal ta farka, ta haɗe kanta da jikin Sigbe tana rusar kuka. Babban rashin da ta yi wato rashin yayan nata kuma masoyinta, sai dai ta ci kukanta mai isarta, kana ta saurara ta kura da kukanta dan ba zai iya tsinana mata komai ba, ba zai da mata da yayanta ba. Wasa-wasa sai da sa suka ɗauki tsawon sati ɗaya a asibitin, kana aka sallamo su suka koma gida. Ɗakin ta da ta fara shiga babu abin da take tunowa ila a lokutan baya da yaya Abdullahi yake shigowa ɗakin ya ɗebe mata kewa, ya rage mata ƙuncin rayuwa. Yau an waye gari babu shi. A lokacin da lafiyayyen idanuwan nata suke mararin ganin wanda ya yi ɗawainiya da ita tun tana jaririyarta, me yasa sai dab da zai amshi kiran mahalicin shi zai bayyana gare ta a matsayin Abdallanta? Haka dai ta wuni jigum-jigum a wajen ita kaɗai, ta ƙi cin abinci dan banda aikin kuka babu abin da take yi. Tun daga lokacin Aisha ta fakaice iko idan mutane ta shige ɗakin ta yi ta rusar kuka, tun sa ba sa ganewa har daga baya suka gane. Nan ne suka yanke shawarar su koma Jos kawai, muddin ba ta yi nisa da gidan ba. Dole ne rashin Abdullahi ya kasance mata sabon miki a cikin zuciyarta. Hakan kuwa aka yi, suka shirya washe gari da sassafe suka ɗauki hanyar Jos tare da su. Tafiyar awa 2.5 zuwa 3 sai gashi sun iso cikin garin Jos, gari mai tarin albarka. Daga nan dukkaninsu suka ɗauki hanyar gidajensu. A gidansu .com suna shigowa cikin gida suka tarar da Suhaib a falo ya zabge ya rame kamar mai cutar ƙanjamau, saboda tun bayan barin shi dangi ya ƙaurace ma cin abinci. Ba komai ya haifar da hakan ba illa tarin da na sani da nadamar biye masu Ummi Sumayya da ya dinga yi. Sai yanzu ya hango illar abin da ya aikata a baya. Kallo ɗaya zuwa biyu mom da ta suka mishi suka ɗauke kawunansu. Shi ko yana ganin su ya simi-simi da ido tare da mai da kanshi ƙasa cike da tarin nadama da burin kunya. Gabaki ɗaya kasa ɗaga ido ya kalli iyayen nashi, ƙanin shi da kuma Aisha. Tsinkayo muryar da ya ji yana cewa, "Ba zan iya maka ba, ba zan iya maka ba ka ƙara lalacewa ba Suhaib. Allah ya gani ni da mahaifiyarka mun yi iya ƙoƙarinmu mu ga mun ɗora ka kan tarbiyyar gaskiya, amma kai ka bijire mana, ka biyo ummun ku yau gari ya waya. Yau ga yi sanadiyar ka mun yi rashin Abdallah." Yana gama faɗar haka ya yi umarni masu mum su shige ɗaki. Hakan kuwa aka yi, suka bar Suhaib a zaune yana ta rusar kukan nadama. Har Suhail ya iso bakin ƙofar ɗakin shi ya ji ba zai iya barin ɗan uwan nashi a wannan halin ba. Jiki a mace ya koma wajen shi ya zauna a kujerar da ke kusa da shi ya ce, "Kukan na ya isa haka Bros. Har tsawon yaushe za ka ɗauka kana duba ka dube kafa yanda ka koma kamar mara lafiya, ko sai ka illata kanka ne?" Suhaib ya ɗago ranin idanuwan shi ya kura masu Suhail ido, shi kaɗai ya san abin da ke damun shi a zuciya.
Me yasa ya biye wa son zuciya ya aikata abin da ya yi a baya? Ganin yadda hawaye yake zubowa a fuskar Suhaib sai tsananin tausayin shi ya kama Suhaib. Sautari yakan ji takaicin dukkanin abubuwan da ɗan uwan nashi yake yi, saboda ya san ya tafka kurakurai da dama wanda a sanadiyar hakan aka yi babban rashin family ɗinsu. Furzar da iskar bakin shi ya taso akan kujerar da take kusa da shi, ya lallashin Suhaib da daɗaɗan kalamai har ya tsagaita kukan. Daga nan ya shiga jin shi da hira don baya sake jiki ya fara suka koma kamar da. Bayan wata ɗaya, abubuwa da dama sun faru a baya, ciki kuwa har da maganar tarewar Aisha, saboda Dad ya gina musu tamfatsetsen gida a Rayfield shi da Suhaib, amma ko kaɗan Suhaib bai ma san da maganar ba, saboda har yanzu Dad ya ki ba shi fuska, yana horar da shi ne don ya gane irin laifin da ya aikata. Sannan kuma ya gargaɗi Mom da cewa kar ta sake ta faɗa mashi, domin ya lura a 'yan kwanakin nan ta fara sakar mishi fuska, saboda lokuta da dama idan ya dawo daga wajen aiki yana tare da su a falo suna hira. Alhamdulillah, yanzu kam Suhaib ya koma Suhaib ɗin da mai karatu ya sani a baya, sannan yana iya ƙoƙarin shi domin ganin ya cire son Aisha a cikin zuciyar shi tun daga lokacin da ya maida ta tamkar ƙanwar shi wacce suka fito ciki ɗaya, duk da dai yana ganin alamar bata wani sake mishi fuska, saboda a wajenta tamkar sabon abu ne a ce maƙiyinka ya rikida ya canja ya zuwa masoyi. Wannan dalilin ne yasa Aisha take rawar ɗari-ɗari da shi. Ɓangaren Aisha kuwa, tuni ta koma makaranta kuma sun rungumi ƙaddarar rashin Yaya Abdallah a rayuwarta, ita da ƙawarta Ti. Safiyar Litinin Ash na gani ta fito sanye da yunifom ɗinta za ta makaranta bini-bini, kuma tana duba agogon da ke hannunta gudun kar ta yi lattin makaranta. Gashi yau da alamar za su yi submitting assignment na physics teacher ɗinsu. Fitowa ta kenan ta tarar da Mom da Dad a falo suna breakfast. Har wajen ta iso ta rungume Mom ta baya ta ce, "Morning, Mommy." Mommy ta saka mata murmushi tare da mai da cokalin da ta ɗebo abincin za ta kai baki ta ce, "Daughter, ina fatan kin yi bacci lafiya." Girgiza kanta ta yi alamar e, kana ta juyo ta kalli da murmushi ɗauke a fuskar ta, ta gaida shi cike da tsokana. Da ya ce, "Ba zan amsa ba tunda sai da kika gaida Mom ɗin taku kafin ki gaida ni. Ke wato 'yar Mommy ko? To ba zan amsa ba." Ta ce, "Oh, daddyn yara, kishi kake da ni ko? Daughter ta yi missing ɗina ne shi yasa fa gaba ɗaya sai da ta fara yi min magana." Mom kenan ta faɗa yayin da fuskar ta a fakaice take jifan shi da saitaccen kallon da sai da daidai kofin tea ɗin da yake sha. Dariya ne dan subuce ma Aisha har sai da fararen haƙoranta suka bayyana. Ta hau kyalkyale dariya tana cewa, "Allah da babu wani nan, ni fa Mom na fara gani fa sai yanzu na ganka. No, babu wani nan, ana san muddin Mom ɗinki na kusa to ba kya ganin kowa a gabanki sai ita." Wannan karan kan murmushi ta yi tare da kallon agogo hannunta, tana ganin ƙarfe 7:12. Ta yi cikin sauri ta hanyar side ɗin su Suhaib tana ɗagawa su hannu gudun kar ta makara. Salama ta yi daga bakin ƙofar ɗakin ta ji shiru, a hankali ta turo ƙofar ta shigo. Jin ƙarar saukowar ruwa a bathroom ɗin su ya sa ta ɗan ja sassan ajiyar zuciya ta juyo da nufin barin ɗakin. Suhaib wanda tun shigowanta yake daga inner room yana kwance a kan bed yana jiyo muryar ta, ya zura rigar shi ya fito. Ya tsaya bakin ƙofa tare da harɗe hannayen shi ya ce, "Little sister, an kin gama shirya kenan?" Saurin juyowa ta yi ta kalle shi ta amsa mishi ta ce, "Ina gama, big bro." "To gashi mutumin naki yana ban ɗaki tun da zai kasa fitowa." Ya ƙare maganar tare da maida idon shi bakin ƙofar bathroom ɗin. Kawai ta iya cewa ta ja baki ta shiru. Tunowa da ta yi ba su gaisa da shi ba ya sa ta saurin faɗin "Good morning." Murmushi ya sakar mata tare da mai da hannun shi wando ya ce, "Ina fata kin tashi lafiya." Ta ɗago kanta alamar eh ba tare da ta yi magana ba, kana ta doshi hanyar fita. Sosai yake lura da rashin sake mashi fuska da take yi, kamar har zuwa yanzu ba ta gama sakin jiki da shi ba, sai wani ɗari-ɗari take yi tare da ƙoƙarin dodging duk sanda ta san za ta iya haɗuwa da shi a hanya.
Aisha, ya faɗa a kasalance. Cak ta ja ta tsaya ba tare da ta juyo ba, balle ta kalle shi, ta riƙo ƙasar rigar yunifom ɗinta tana wasa da shi. Ta kowa ya hankali zuwa gabanta tare da zariya na yan aljihun wando ya harɗe a ƙirjin shi kamar yadda ya yi a farko, sai da ya ja dogon numfashi ya sauke a hankali kana ya fuskance ta ya ce, "Aisha." Na'am, ta amsa tana mai kallon shi kamar wacce ba da son ranta ta yi amsar ba. Sun kayi muryar shi ta yi yana cewa, "Na san kina kallo na a matsayin macuci azzalumi da ya gallaza miki a lokutan baya, wani barin kuma kina kallo na a matsayin wanda ya furta kalmar su a gare ki, sannan ya nemi ya bi dukkan wata hanyar da ya san zai iya bi ya raba ki da farin cikin rayuwarki. Ina so a yau ki manta da dukkanin abubuwan da suka faru a tsakaninmu, ki ɗauke ni ne Suhaib a matsayin masoyinki ba wai macuci ba. Wannan kuma wanda sannan kuma yayanki ba abokin rayuwarki ba, ma'ana wanda kika fito ciki ɗaya da shi." Siraran hawaye ne suka fara zarya a fuskar ta. Yana ganin haka ya ciro hanki a jin wandon shi ya miƙa mata. Ba ta yi musu ba, ta amsa ta goge hawayen ta kakalo murmushinta mai maida mishi kayan shi ya amsa ya maida aljihun shi. Jin motsin fitowar mutum a bayan su ya sa suka maida fuskokinsu suna kallon ƙofar ɗakin. Ga zaton su Suwaye suka gani har ya gama wanka ya shirya tsaf cikin blue jeans da farar t-shirt mai matuƙar kyau da tsada. Yana haɗa ido da Aisha suka mata wani malalacin kallo tare da kanne mata idon shi ɗaya yana yin tunkaro wajen su. Kasa ɗauke idanuwanta ta yi da ganin shi domin ganin yadda ya yi mata wani irin kyau. Ga fatan jikin shi ya murje irin ta ƙiran lafiyayyen namiji har ya iso gabanta ba tare da ta sani ba. Yana zuwa dab da ita ya rage tsawo ya huro mata iska a bakin ta bakin shi a idonta. Nan ta ƙiƙƙifta tarataran idanuwan nata masu zubin madara ta jiyo a kunyace tana kallon Suhaib da ko a jikin shi ya kamar bai magansu ba. Lura da ita da ya sa Suhail bai bar ta kan nan ba ya dora da cewa, "Wannan kallon fa nawa za a biya ni ne? Kin san ni fa mai tsada ne ba mai arha ba ne." Ta galla mishi harar wasa da ido take mishi alamar fa ga big bro a wajen ko sai ka tsinka na gaban shi. Da yake ya gane abin da take nufi ya juyo yana kallon ɗan uwan shi tare da shagwaɓe fuska ya ce, "Bro, ka ga fa ka sa matata tana jin kunyar tana kunyar ka ko? Babu ruwana, kar ka shafa min laifi, sannan barin tuna maka kar ka sa min little a gaba da tsokana." Sale ta ba baki ya ce, "To big bro, Na dai so na faɗi wani abu amma bari na yi shiru kar a haɗe min kai tunda ni ba ni da little kanwa." Sahibu ya kwafa ya ce, "To shikenan, da ka kwaci kanka." Yana gama faɗa ya fice daga ɗakin ya bar su nan a tsaye saboda irin kallon da Suhail yake ma Aisha da alamar akwai saƙon da yake son isar mata ko bai faɗa ba ya san mutumin nashi na buƙatar kaɗaici. Babu bata lokaci ya nufi dining ya tarar da su har sun gama breakfast. Dad ya fice ofis, nan ya zauna ya ɗebo abinci ya soma ci. Bayan Suhaib ya bar ɗakin kamar dama bro ɗin shi jira yake yi ya rungumo Aisha kyam a jikin shi yana sunsunar wuyanta lokaci guda yana fidda numfashi irin wanda ya jima yana mararin jin ɗumin jikinta. A take jikinta ya ɗauki rawar kyarma, tsoro da firgici suka ziyarci zuciyanta. Suhail kuwa sai daɗa matsota yake yi tare da aika mata saƙonni da suka kusa firgita mata lissafi. Ba ta ƙara tsinkewa da lamarin ba sai da ya zura hannun shi ya fara shafa kan ɗan kwalinta tukunna. A nan ne ta firgici tunda suke ba su taɓa tsintar kansa halin da suke ciki ba. Tuni kafafuwanta suka yi nauyi suka faɗa saman kujerar falon. Nan ne Suhail ya fara fita a cikin hayyacin shi. Da ta ga dai abin ba mai kare ba ne, cikin dabara ta dinga lallaɓa shi ta ce kar ya sa yunifom ɗinta su squeezing. Daga nan ya riƙo suka fice zuciyan shi ciki fal da tarin kunya yadda za ta shiga cikin mutane da yamutsattsen kaya a makaranta. Gashi gaban yunifom ɗin ne kaɗai yake da alamar squeezing. Bayan kuwa tsab yake kamar babu abin da ya bata.
Da wani irin ido za ta kalle su su Hibba da Ti, domin ta san cewa muddin suka ga rigarta a hakan to fa ta banu da tsokana a wajensu. Gashi duk uniform ɗinta babu wanda ta goge, balle ta sa ran za ta sauya. Ta wa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.